Bismillahir Rahmanir Rahim. Bariki, babi na 7. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Ƙara matsa kansa da ƙarfi, kuka ta saki, bige mata baki yayi. Tuni ta ja bakinta ta tsuke, jikinta na rawa. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Malam Ɗanladi ne ya ce, "Sai ka koma naka ko?" Sakin nonon Zulaiya ya koma gurin Shatu da jikinta ke wani irin rawa. Cire mata riga har yanzu nonuwanta suna mata zugi. Da haka yana taɓawa ta saki ‘yar ƙara, wani irin tsotsa ya fara mai. Nishi kawai yake. Idi mai gadi ne ya zo wucewa, da sauri ya saki sandar da ke hannunsa ya saki salati. Tuni su Malam Ɗanladi suka dawo cikin hayyacinsu. Shigowa Idi yayi. Shatu da Zulai kuwa rakuɓewa suka suna zara ido. Hannunsa Malam Musa ya ja suka fito waje. Malam Ɗanladi ya biyo shi ya ce masa, "Dan girman Allah ka rufa mana asiri." Dariya Idi ya saki ya ce musu, "To na ji, zan rufa muku asiri, amma da sharaɗin ni ma zan yi." Da sauri suka ce babu damuwa. Washe baki suka shiga cikin staff room ɗin. Ƙurawa Zulai ido yana wani lashe baki tamkar tsohon maye. Gurinta ya je ɗaga ta ya Musa ya cire mata wandon uniform ɗinta. Ƙara ta sa, da sauri Musa ya zabga mata mari, ɗan bakinta ta tsuke. Sosai sosai Idi yake sha mata breast. Sosai Idi yake sha mata breast ɗinta, Musa yake wasa da gabanta yana zira mata ɗan yatsa. Yayin da Ɗanladi yake bidirinsa a gurin Shatu. Sai da suka mai isa suka gama sannan suka sallame su tare da cewa su yi shiru, in suka ji za su yanka su. Zulai ce ta kalli Shatu ta ce mata, "Daga yau ba zan ƙara zuwa ba, kin ji gabana ko yanda yake ciwo, abin da yake fitsari yake saka min." Jingina da bango Shatu ta ce, "Ni kuwa yanzu na fara zuwa gurin mai shayi, yau siyan koko na yayi. Ya min abin da su malam suka yi mana." Sauri Zulai ta dube ta ta ce mata, "Dan Allah da gaske?" "A wallahi da gaske nake miki. Ko ni ma gunsa zan dinga zuwa, kin ga shikenan baba ta daina duka na akan ban mata ciniki ba. Kin ga yanzu ma gunsa za ni in karɓo robata. To mu je." Tafiya suka suna ‘yar firarsu abinka da karkara, rana ta yi babu kowa, kowa an tafi gona, wasu kuwa na gida a kwance. Shiga rumfarsa suka yana zaune yana wanke-wanken kayan shayi wanda zai ɗora na yamma. Washe baki ya ce, "Shatu, kin dawo amsar botikin naki?" Kan benci suka zauna ta ce masa, "Eh, an taso mu." Kallon Zulai ya ce mata, "Zulai mai ɗan wake, yau ke ce a rumfar dawa?" Sosa kai ta ce masa, "Eh wallahi." Matsa hannunsa ya daga ruwan ya goge a wandonsa ya ce, "To Shatu, ki shigo ki karɓa, na ajiye miki yana ciki." Tashi ta ce, "To bara na amsa." Kai Zulai ta gyaɗa mata ta shiga cin wainar kawai da aka ajiye mata. Kai Zulai ta gyaɗa ta shiga ciki. Wainar ƙwai ya ajiye mata ya ce mata, "Gashi nan ɗazu na soya miki." Yawunta ne ya tsinke, Allah yi wa Shatu kwaɗayi, da sauri ta ce masa, "Bara in kirawo Zulai." Bata jira amsarsa ba ta kirawo Zulai, zama suka suna ci suna fira har suka suɗa kwana. Kalan Zulai ya ce mata, "In har kina zuwa ke ma zan dinga baki abubuwan daɗi." Da sauri Zulai ta ce, "To na ji, zan dinga zuwa wallahi." Dariya ya saki ya tashi ya rufo ƙofarsa ya dawo kusa da Zulai ya zauna. Hannu ya zura a rigarta yana shafa mata breast ɗinta. Yana ɗan matsawa. Zip ɗin rigarsa ya zuge ya fito da abarsa ya ce, "Shatu, zo ki wasa da ita." Babu musu ta zawo, bayan komai ya lafa ya ɗauki kuɗi ya ba su, gida suka fice cike da farin ciki. Ina shigowa Uwani ta daka wata uwar buɗa ta ce, "A masha Allahu, yau kin siyar duka." Duka kuɗin ta bata ƙirgawa Uwani ta shiga yi ta ce, "Har da ma ƙarin 500?" Anti Amarya da ke gefe tana ta surfe dakatawa ta ce, "Yaya, ya kamata ki tambaye ta waye ya bata 500 ɗin nan. Yanzu duniya ta fi ƙarfin wasa. Akan kuɗi ƙalilan sai a lalata maka yaro. Yau ma ta daɗe, ki tambaye ta ina take zama haka. Saboda makarantar Ɗorawa ana yi mata zargi ne. Saboda makarantar Ɗorawa ana yi mata zargi. Shi yasa na cire Hafiza. Sai gashi ashe ma ba mai zama bace, Allah ya amshi abarsa. Tuf tuf baƙar annamimiya, bakinki ya sari ɗanyen kashi. Wato yarinyar tawa ta fara goshi shine kike neman ki mata ƙazafi. Ni iwa ne.
'Yar nan har kin fare mana baƙin ciki, 'yar albar. 'Yan nan har kin fare mana baƙin ciki? 'Yar albarka, zauna, bara in kai miki ruwa bayi ki wanka, sai ki sa kayan sallah ki fita talla. Toshatu ta ce ta zauna. Toshatu ta ce ta zauna. Kai anta amarya ta girgiza tana takaicin wannan rayuwar gidan. Ba kwaɓa babu komai, mutum in yayi daidai ne in har zai kawo kuɗi. Wannan kenan. Da sallama Zulai ta shiga gidansa tare da mahaifinta yana zaune yana jiranta. Yana ganin ta ya ce mata, "Zulai, ina kika tsaya?" "Ah, yau tun ɗazu na sauke ɗan wake na nake jiran ki, maza maza zo ki ɗaukar min." Cewar mahaifiyarta. Da sauri mahaifin Zulai ya ce, "Haba Talatu, kamata yi a matsayinki na uwa ki tambaye ta ina ta je. Me yasa har ta daɗe haka? Kiwo fa Ubangiji ya bamu. Ga kuma kuɗi a hannunta, wane ne ya baki?" Wani kallo mahaifiyar Zulai ta yi wa Malam Sabo ta ce masa, "To to to to, maza maza tafi ka je masallaci kai wa'azi. Inda sabo na saba jin wannan zancen naka. Kuɗi kuma ko nawa ne ne Allah ya bani. Ke kawo in tara miki in siya miki kayan ɗaki. Wannan uban naki ko durowa ba zai iya siya miki ba." Jikin Zulai a sanye ta miƙa mata. Domin bata so uwa ta ga kuɗin ba, idanuwanta idan kuɗi sai ta amshe shi take jin daɗi. Ni kam na ce Allah ya shirya mana zuri'a. Unguwar Sani Mai Nage. Hamdala ta ganin har zuwa yamma bai ɗauki wani mataki ba. Har yanzu tana zaune a falo, tashi ta saboda zaman ya ishe ta. Ɗakin da ta ga su Isan tun shiga ta shiga. Daga mai danna waya sai mai danna laptop. Isan ita kuma assignment take yi a textbook ɗin da ke gabanta. Dubawa take a littafin tana rubutawa. Jin an turo ƙofa, da sauri suka ɗago cikin faɗa Ihsan ta ce, "Me kika shigo yi mana? Maza maza ki koma inda kika fito." "Kinga Ihsan, bar ta mana," cewar Suhaila. A fusace juyo ta kalli Suhaila ta ce mata, "So yake muna kwance ta sa fulo ta danne mu?" Murguɗa baki Nihal ta ce mata, "A ni ba 'yar daba ba ce." Da sauri Ihsan ta tashi ta zabga mata mari ta ce mata, "Dan uwarki ina faɗa kina faɗa, ne sa'ar wasan ki ce?" Dafe kuncin da ta yi ta girgiza kai. Yanzu dai ba za ta rama ba, ko don ta tsira da ranta. Domin ta tabbata ɗazu har ƙamshin mutuwa ta tashi. Da ta zo gidan nan take gamuwa da tashin hankali kala-kala, daga wannan sai wancan. Katse mata tunani ta ce, "Za ki fita koko sai na yi ƙasa-ƙasa da ke 'yar gidan talakawa? Ai wallahi na gode wa Allah da Daddy ya haɗa Big Bro da Anty Nabiyat. Anty Nabiyat ita ce ajinsa ba ke ba." Dariya ta saki irin ta tura haushin nan ta ci gaba da cewa, "Shi yasa ma Big Bro zai barki a nan, in kin samu miji ya aiko miki da takardar ki ki aure shi. Shi ba zai iya auren jahila 'yar ƙauye mara wayewa ba." Ido kawai Dije ke bin Ihsan. Maganar ta ta ƙarshe ba ƙaramin birkita ƙwaƙwalwar Nihal tai ba. Da suka dinga amsa kowa suna maimaita kansu. Zama ta a ƙasa ba tare da ta ce ƙala ba. Suhaila kuwa kallon Ihsan take kawai tana jin zancen. Promise ce 'yar aikin gidansu ta shigo da kaya niki-niki ta ajiye, ta koma ta ƙara ɗaukowa. Sai da ta yi haka sau huɗu babu wanda ya kula ta balle ya san da wanzuwarta a gurin. Ji suka yi a musu knocking, da sauri kowace ta gyara. Sun san Imran baya son wargi. Ba shi izinin shigowa suka cikin mutuntawa kowace ta gaishe shi. Ganin yadda suka ita ma ta yi, don yanzu wani irin tsoronsa take ji. Kamar ko da yaushe haka ya amsa musu babu wata walwala. Zama ya akan stool kowace shi take jira ta ji me zai ce mata. Sai da ya gama shan ƙamshinsa sannan ya ce, "Nasma, Ihsan, Suhaila, ga 'yar uwarku nan na kawo muku. Ba na son in ji wani abu ya biyo baya, ku haɗa kanku." Gabaki ɗayansu ne suka amsa da to. Kallon Nihal ya ce mata, "Ke." Da sauri ta kalle sa, jikinta har rawa yake yi sakamakon kallon da ya watsa mata mai birkita hanji. Imran ɗin ya kuma komawa wani iri tamkar wani ba wanda ta sani ba. Daɗa haɗa fuska ya ce mata, "Na san halinki wallahi, in na ji an ce kin wani wani abu. Ki kuka da kanki." Bakinta na rawa ta ce masa, "Insha Allahu ba zan yi ba." Tashi ya zura hannayensa a aljihunsa ya ce, "Ki ma yi." Kallon su ya ce musu, "Gobe zan wuce Chicago insha Allahu." Fatan Allah ya kai shi lafiya suka yi mai. Nihal kuwa sai gani daga nesa. Haka Ihsan ta raɗa mata. Haka Ihsan ta raɗa mata.
Bai ƙara kallon inda take bai ciro kuɗi ya damƙa musu da chocolate sosai suka yi murna. Fita yi waje dariya Isan take yi ta ce, "Kin ga ko? Yanzu ki yarda Big Bro baya son ki, mu da ke ba ɗaya ba ne." Shiru Suhaila ta miƙa mata tata ta ce mata, "Ungo." Kallon Suhaila ta ce mata, "Na gode. Da Allah ki ce." Girgiza kai Nihal ta ba tare da ta ce komai ba. Tashi Nabiha ta fita tare suka dawo da Promise. Sa ta jera kayan Dije a ɗaya ɓangaren kayanta. Bayan ta gama ta fita, Isan ma fita ta daga Nasma sai Suhaila a ɗakin. Tana kwance aka kira sallar magariba bata tashi ba. Jikinta wani irin sanyi kamar saukar arada ta ji limami ya sanar da an ɗaura auren Imran IM ta kai da amaryarsa Nabihat Emeka a kan sadaki 350,000. Kabbara gurin ya ɗauka buɗa Ihsan ta shigo tana yi ta dubi Dije ta ce, "Kin ga ko bambancin ki da Anti Nabihat? Ke an ɗaura auren ki ladan noma. Ita kuwa na soyayya ne akan sadaki 350,000." Rufe idanuwan da ta yi ta nuna kamar bacci take. Allah Allah take shegen mutumin nan mai ƙaton kai ya tafi, wallahi sai ta gyara musu seti a gidan nan. Yo ita ina ruwanta da aurensa, wannan su ta shafa ba ita ba. Suhaila ce ta ce, "Isan ya ishe ki haka. Yanzu yarinyar nan tana kula ki zaki ce ta yi miki rashin kunya, ba na son neman fitina." Fita Isan ta ba tare da ta ce komai ba. Promise ce ta shigo ta ce, "Nihal wai ta zo in ji oga." Nihal Suhaila ta yi daman ba bacci take ba. Tashi ce tana jiran mai Suhaila za ta ce mata ta ce mata, "Ki je ana jiran ki a falo, Big Bro yana neman ki." Dan zumburo baki ta tashi ta bi bayan Promise har bakin ƙofar sashin nasa ta kai ta. Da yake yan aiki ba sa shigar mai, daga nan ta tsaya. Shiga ciki Nihal ta tana ɗari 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 kar ta je wata muguntar ya shirya mata. Shiga ta kanta tsaye babu ko sallama. Turus ganin Daddy da Malam sai kawu Inusa da Salisu. Samun guri ta zauna, takaici ne kama Malam ya ce, "Nihal, wai yaushe zaki hankali ne? Babu sallama balle mu saka ran zaki zo ki gaishe mu. Ga mahaifin mijinki amma babu abin da ya dame ki." Zumburo baki ta yi ta ce, "Kai haƙuri, ina wunin ku? Malam, zuwa kuka ku tafi da ni?" "Mai hali baya canzawa," cewar Salisu. Gyaran murya Malam ya kana ya ce, "Nihal, ki nutsu, duk wani shirme ki ajiye shi gefe. Kiran ki ne mu yi sallama zan koma ta kai. Iya ma tana gaishe ki, haka ma mahaifiyarki." Da sauri ta ɗago ta ce, "Kawu ɗan dashifa, ina Madu? Ya san kun zo nan?" Girgiza kai ta cikin tausayawa ta ce, "Allah sarki Madu." Tsawa Malam ya daka mata tuni ta shiga hankalinta, da sauri ya ce, "Wallahi Imran ban ga laifinka ba, ka tafi da amaryarka ka bar Nihal, in ta yi hankali ta natsu sai ka ɗauke ta. Allah ya muku albarka, ni yanzu abin da zan ce maka ka kula da haƙƙin kowacce da Allah ya ɗora maka. Kar ka wofantar da rayuwar kowaccensu." Ƙasa da kai Imran ya ce, "To Malam." Malam duban Daddy ya ce masa, "Ibrahim, baka da abin da zaka ce?" Murmushi Daddy ya ce, "Malam, duk abin da zan faɗa ka faɗa, Allah ya haɗa zukatansu ya kau da fitina." Amin kowa ya ce. Tashi suka sallama. Bin kowa take da kallo har suka fita, kuka ta rushe da shi ta kifa kanta akan kujera. Dawa ya tarar da ita bai kula ta ba, sai ya ɗauka da take ringing. Nan ya ɗaga. Amsa sallama ya suka gaisa, Sa'id ya ce masa, "Har na je gida fa." Dafe kansa ya ce, "Wallahi yanzu na dawo daga raka su Malam, ka je gida lafiya?" "Eh wallahi lafiya, mijin mata biyu." Haɗa rai yayi kamar yana gabansa ya ce masa, "Za ka fara ko ya madam?" Daga can ɓangaren Sa'id ya dariya ya ce, "Na yi ƙarya ne, ni ma fa na kusan yin wub da wata." Wata dariya ya sheƙe da ita sakamakon wata iriyar harara da Rumaisa ta sabga mai ya ce, "Mata iyayen kishi, wai yaushe za ka je Benue ne?" Da sauri Imran ya ce, "A son samu yau in je, gobe in dawo da wuri. Za mu tashi gobe insha Allahu." Allah isa na dawo, ka san a cikin ƙauye suke. Yana buƙatar nutsuwa da isasshen lokaci. Da sauri Sa'id ya ce, "To Allah ya dawo da kai lafiya. Na turo maka bayanin abin da ke tafiya a kamfani. Tunda ka dawo baka je ka gani ba balle ka san me ke tafiya."
Kishingiɗe ya miƙe ƙafafuwansa a kan center table, kansa ya ɗaga sama ya ce, "Sa'id, na yarda da kai, komai kai daidai ne, na san ba za ka cutar da ni ba." Katse shi ya ce masa, "Amma za ka fara ko? Sai an jima, ina da abin yi." Dariya ya saki cikin zolaya ya ce masa, "Ba dai har ka fara ɗaukin face night ɗin naku ba. Ni dai don Allah kar ka tafi ka bar Nihal da ciki." Ai kafin ya ƙarasa ya kashe wayar. Dogon tsaki ya ci, har yanzu tana inda take. Turo ƙofa aka yi, da sauri ya kalli ƙofar, Nabihar ce ta ci uban ado. Wata material gown ce a jikinta, kanta ya sha gyara. Cikin farin ciki ta ware hannu za ta rungume shi, ganin Dije ta ɗago tana kallon su ya kautar da kansa. Kallo ta bi inda yake kallo. Tsaki ta ja ta ce, "Ranar da za mu yi farin ciki. Bai kamata in ga wannan shashashar a nan ba." Tana faɗa, ta faɗa hakan tana jifan Nihal da wani irin kallon tsana. Shi ma haka ce ta kasance. Wata iriyar halitta ya ga Nihal ta koma mai. Abin ƙyanƙyami, kansa ne ya juya sakamakon ƙamshin turaren Nabihar da ya shaƙa. Haɗe bakin su ta fara mai wani irin kiss. Dama mai neman kuka aka jefe shi da guntun kashi. Maida mata da martani yayi, yana so ya hana ta amma ya kasa. Ya so su gabatar da sallah amma babu hali. Ƙoƙarin zuge zip ɗin rigar Nabiha da sauri Dije ta fita, numfashinta na hawa. Dafiye rela ɗin baranda ta tana sakin wani wahalallen numfashi. Jin ihun Nabiha ta da sauri ta toshe kunnuwanta ta bar gurin, jikinta na tsuma. Falo ta fita, ji ta an damƙe wuyanta, da sauri ta riƙe hannun Mami, ɗaya hannunta na riƙe ta ce mata, "Ina yi miki maraba da shigowa baƙin gida, gidan da har abada ba za ki taɓa samun farin ciki ba. Yanzu Imran ya dawo ƙarƙashin ikona. Ko uban da ya haife shi ƙarya yake ya bashi umarni ya bi. Kin yi ƙoƙarin shigowa gonata. Abin da baki sani ba, duk wanda ya ƙoƙarin hana ni cika muradina sai na hallaka shi." Wata dariya Anti Rebecca ta saki tana tafi ta ce, "Don yanzu ki fara lissafin iddaki. Ko da yake, me zai yi da jaka irin ki, domin ‘yata ta fi ƙarfin kishiya." Tamkar wasu hotuna haka Dije ta dinga bin su da kallo. Juya idanuwanta sama ta saki wata ƙara. Tuni Mami ta sake ta ta toshe kunnuwanta, haka Anti Rebecca zubewa ƙasa ta yi. Tamkar wata matacciya. Da sauri Suhaila ta fito daga bedroom ɗinsu ta yokanta. Ihu ta sa ta fara diddiga Dije babu motsi. Ido Mami ta fara ƙiƙƙiftawa. Daddy ne ya shigo da sauri ya dubi Suhaila ya ce, "Me ya faru?" Kuka Suhaila ta sa ta ce, "Mami ce ta shaƙe mata wuya shine ta suma." "Ke, ni zaki wa ƙarya? Yaushe na shaƙe mata wuya?" Ran Daddy ne ya ɓaci, bai ce uffan ba, kallon Suhaila ya ce mata, "Ɗauko min ruwa a firij mai sanyi." Gaban Nihal ne ya faɗi, daman da gayya ta haka da ta ga fitowar Suhaila shi yasa ta zube. Yanzu da sanyi nan za a zuba mata ruwa? Ina ta kama. Bata ƙarasa tunanin ba ta ji Suhaila na cewa, "Daddy, ga ruwan." Ai da sauri ta saki wata uwar atishawa ta ce, "Kar ku sake ku zuba mana ruwa. In kuka ƙi wallahi sai na shanye muku kayan cikin ku." Da sauri Suhaila ta ja baya, Anti Rebecca kuwa tashin hankali ta shiga, haka Mami, wacce ta shiga kogin nadama. Daddy ne daka wa Suhaila tsawa ya ce, "Maza ba ne." Domin shi a tunanin shi gani yake kamar kunnuwansu gizo suke yi mai. Bai taɓa sanin Dije tana da aljanu ba. Ka zuba min ruwan sanyi nan sai na baka mamaki. Sai na juya idanuwanka ya koma ƙiya. Da sauri ya kalle ta. Tabbas wannan maganar aljanu ne ke yi. Domin ba ta mutum bace. A sanye Daddy ya ce, "To Allah i baku haƙuri." Wata dariya ta saki ta ce, "Ni ‘yar sarkin aljanu ba a taɓa ɓata min rai irin yau ba. Dole in hana kafurar matarka da ‘yar uwarta kashi na tsawon shekaru 10. Sannan zan gotan mata da ƙashin ƙwaƙwalwa." Da sauri Mami ta tsuguna ta haɗa hannayenta biyu ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, ban san ke ce a kusa ba." Hankalin Anti Rebecca ne ya gushe, ta shiga maganganu har waƙar coci. "Ke, yi mana shiru. Har ni za ki shaƙe wuya? Dole yau in kai ku fadar mahaifina ya muku hukunci a can. Sai da kuka gotar min da jijiya miliyan 1." Da sauri Suhaila ta kalle ta. Tabbas sai dai jijiyar aljanu ba dai ta mutum ba. Iya bincikenta ba ta taɓa cin karo da wannan al'amarin ba sai yau.
Waya Daddy ya ɗauko a aljihunsa, lambar Imran ya shiga kira amma ba a ɗauka ba. Kallon Suhaila yayi ya ce, "Je ki kirawo Imran." Gaban Dije ne ya faɗi, da sauri ta ce, "Kar ku sake ku kirawo wannan mutumin. Kina zuwa sai mun yi sama da ke." Ja da baya ta, jikinta na rawa. Addu'a Daddy ya shiga karanto mata, ai atishawa ta dinga jerawa har guda huɗu. Tashi ta ce, "Anti Suhaila, kai na ciwo yake, ki kai ni ɗaki." Juyawa ta ta kalli Mami ta ce mata, "Lafiya na ga suna kuka, me ya faru? Waye kawun nan, ni da nake bacci a ɗaki?" Tsoro ne ya kama Suhaila. Daddy ne ya ce, "Suhaila, kama, Suhaila, kama ki tafi da ita ɗaki, Allah ya kiyaye gaba. Gobe zan san abin yi, ko Malam Liman na kira." Gaban Nihal ne ya faɗi. Karfe ya ce ƙarya take. Haka dai ta bi Suhaila suka shiga ɗaki. Tashi Daddy ya ba tare da ya kalli Mami ba ya fice. Tashi ce daga tsugunan da ta zauna, tagumi ta yi. Anti Rebecca ce ta yi sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Anti Rebecca, ya zan yi da wannan jarababbiyar yarinyar?" Tagumi Anti Rebecca ta ita ma ta ce, "Sista, na rasa gano bakin zaren. Tab, abin gaskiya akwai maƙarƙashiya. Anya ba da manufa suka turo wannan yarinyar ba? Akan tafa komai Daddy ke ƙoƙarin warwarewa." Tashi Anti Rebecca ta yi ta ce, "Na tafi." Da sauri Mami ta juyo ta ce mata, "Ba kwana zaki ba ne?" Sauri Anti Rebecca ta ce, "Wa ni? Tab. Ai ni da ƙara zuwa gidan nan sai a biya lafa. Kina ganin ana shirin shanye min kayan ciki na? Na tafi, ban shirya mutuwa ba, ko kuɗin binne gawa ba ni da shi. Babu abin da na tara balle in mutu." Kai Mami ta girgiza ta ce mata, "Mu je in raka ki." Shigewa gaba ta, Mami na binta a baya. Buɗe wata mota ta ta shiga, mamaki ne kama Mami kamar an canza security ɗin gidan. Kasa rufe motar ta ta nufi gunsu. Tabbas an canza. Hakan na nufin Daddy ya fara zargin ta komai. Gabanta ne ya faɗi, da sauri ta dawo har da tuntuɓe. Bata kula da magana da Anti Rebecca ke mata ba, ta nufi ƙofar Daddy. Knocking ta fara yi bai buɗe ba, da ƙarfi ta shiga bugawa. Buɗewa ya tsaya yana kallonta. Ƙasa ta da kanta domin ta kasa fassara kallon da yake yi mata. Da sauri ta ce masa, "Na kamar yau an canza security ɗin gidan nan. Amma da magariban nan aka canza ko saboda me?" Ba ta kai ga ƙarasawa ba ya ɗaga mata hannu ya ce mata, "Maryam, yanzu ba ni da lokacin waɗannan tambayoyin naki. Na gaji, gobe zan wuce Cambridge gurin Khalifa." Yana kaiwa nan ya rufe ƙofarsa. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba.